Masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Duniyar Labarai daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Yau Talata 17 ga watan uku shekara ta 2020. Da farko ga kanin su. An fito da sakamakon gwajin da Trump ya yi akan cutar coronavirus a Amurka.
Matawalle ya bayyana dalilin dawowar sabbin hare-hare a Zamfara.
Ana zargin sojin ƙasar Amurka da fara kawo cutar coronavirus a cikin ƙasar China. Waɗannan da ma wasu su duk za ku je a cikin wannan shiri na Duniyar Labarai tare da ni Isa Randawa da abokiyar aiki Zainab Suleiman Ziti daga jihar Kano Daban Najeriya. To madalla, a yau kuma za mu ɗauko labaran ne daga ƙasashen lahiyar Turai, inda shugaban ƙasar Brazil Jair Bolsonaro ya kamu da cutar nan ta coronavirus. Wani gwaji da aka gabatar akan shugaban ƙasar Brazil ɗin Jair Bolsonaro ya tabbatar da cewa yana ɗauke da cutar coronavirus mai kisa. An gabatar da gwajin ne bayan an samu cutar a jikin ɗaya daga cikin mataimakansa a gwamnati. Hakan kuma ya zo ne a kwanaki kaɗan bayan ya gana da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Ɗan gidan Bolsonaro Eduardo shine ya sanar da Fox News cewa yanzu haka suna ci gaba da gabatar da gwaji a jikin shi domin nemo hanyar da za a bullo wa lamarin. Eduardo ya ƙara da cewa suna tsammanin fitar sakamako na biyu akan gwajin zai fito nan ba da daɗewa ba. An samu sakamakon cutar a jikin nashi ne kwanaki kaɗan bayan Bolsonaro ya gana da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a Mar-a-Lago. Bayan fitar wannan labari a ƙasar ta Brazil, an kira duka masu faɗa a jiya a ƙasar inda suka gabatar da taron gaggawa a ofishin shugaban ma'aikata, kamar yadda Fox News ta ruwaito. An gabatar da gwajin a jikin Bolsonaro ne bayan ɗaya daga cikin mataimakansa, wanda shi ma ya halarci wani taro a birnin Florida, aka same shi da cutar ta COVID-19.
Gwamnatin jihar Zamfara ta zargi rashin tsare iyakokin ƙasar nan da taimakawa wajen sabbin hare-hare 'yan ta'adda da tsageru a jihar. Gwamnan Bello Muhammad ya jajanta yadda tsagerun suka kutsa ƙauyukan Gummi, Bukuyum, Anka da Maru da ke jihar Zamfara. Gwamna Muhammad ya tabbatar da gwamnatin da cewa gwamnatinsa ta shirya tsaf don kawo ƙarshen ta'addanci a jihar. A wani labari na daban, a ranar Laraba ne rundunar 'yan sanda a Abuja ta yi baje kolin masu garkuwa da mutane da 'yan fashi da makami da jami'an tawagar yaƙi da fashi da makami sa suka kamo a jihohi daban-daban. Daga cikin miyagun kayayyakin da aka samu a wurin masu laifin akwai bindigu 30 da suka hada da AK-47 da kuma wasu na gida, carbi 1,520 na albarusai, miyagun ƙwayoyi da kuma maƙudan takardun kuɗi. A yayin baje kolin masu laifin, wasu daga cikinsu sun nuna yadda suke ɓoye bindigu a jikin babur da mota yayin da za su fita operation. Zainab Suleiman, Duniyar Labarai.
To a gaida Zainab Suleiman, yanzu kuma za mu sake komawa nahiyar Turai. Mai magana da yawun bakin ma'aikatar harkokin ƙasar waje na ƙasar Sin ya nuna cewa watakila dakarun Amurka ne suka shigo da cutar coronavirus cikin garin Wuhan. Kalaman ma'aikatar ƙasar wajen ya ƙara hura wutar rikici tsakanin ƙasar da Amurka. Ƙasar Sin ta yi wannan magana ne bayan Amurka ta zarge ta da sakaci kwanaki. Amurka da ta bakin Robert O'Brien ta bayyana cewa tana ganin cewa ƙasar Sin ɗin bata ɗauki matakan da ya dace ba cikin gaggawa domin takaita aukuwar wannan annoba ba. Mai ba shugaban ƙasar Amurka shawara akan harkar tsaro Robert O'Brien ya nuna cewa hukumomin Sin sun riƙa ɓoyewa jama'a gaskiyar lamarin wannan muguwar cuta. Zhao Lijian, wanda yake magana a madadin ma'aikatan waje na ƙasar Sin, ya yi jawabi a shafin na Twitter. Yana maidawa Amurka martani da cewa ita ce take ɓoye gaskiya. A wani labarin kuma, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi gwaji domin gano ko cewa yana ɗauke da cutar nan ta coronavirus da ta zama annoba yanzu a ƙasashen duniya. Kamar yadda jaridar nan ta New York Times ta buga, sakamakon wannan gwaji da shugaban na Amurka ya yi ya nuna cewa bai ɗauke da cutar. Fox News sun fitar da wannan rahoto ne a ranar Asabar 14 ga watan Maris shekara ta 2020. Ana sa ran dai ba da dadewa ba duniya za ta san halin da Donald Trump yake ciki. Tun a baya, a lokacin da ya gana da manema labaran da ke cikin fadar shugaban ƙasa, mai girma Donald Trump ya shaida musu cewa garau yake jin kansa. To madalla, masu sauraro, kuma duka-duka iyakar abin da za mu iya ɗauka kenan a cikin shirin na Duniyar Labarai na yau. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Kafin nan, a madadin dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na Randawa Media Concept, musamman ma Zainab Suleiman Zutti daga jihar Kano Daban Najeriya da ta taya ni gabatar muku da shirin. Sunana Isa Randawa nake cewa sai wani lokaci. Assalamu alaikum.